Fito da kuɗin da kake ɓoyewa, me za ka yi da su? Me za ka yi da su in baka mora ba a duniya? Matarka ka gyara ta, abarka ce, mallakin ka ce. Kai za ka amfani a bakka. Sai kun fita kun wasu ku ta kallon su kuna wani cewa sun burge ku, bayan taka ta gida in ka gyara ta wallahi tafi waccan kyau. Kai ta salon ta wanke kanta. In ba za ka ba ta kuɗin ta je a wanke mata. Kai ta kitso. Ka siya mata turare, ka siya mata kaya wanda kaga suna burge ka. Kai da matarka a bakka ce fa. In ka gyara ta amfanin ka ne, amma sai kuma matan ku na gida kaca kaca. Sai ku fita waje kuna kula wasu kuna cewa ai matata ba ta da tsafta, ai wannan matar ku dai kawai gata nan ne ba ta gaban mota ba ce. Sannan ka na gaban mota, to ai mutuncinka kake zubarwa. Daga an zo an ga matarka wallahi an gama raina ka. An gama raina ka. Don haka kowa ya kama darajarsa, wallahi ku riƙe matanku da mutunci. Duk wanda ya san baya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa ya sauke, wallahi yana kawo raini. Ke kuma yar uwana da gare ki, ke kenan ballagaza ce a gida, kina zo na shaɓarɓar. Daga ke sai ki saka riga, gata nan gata nan, ki ɗauko zani ki maka, nan wanke wanke, nan yara ba a yi musu wanka ba. Ta ina miji zauna a gida? Dole ya fice. Nan ƙudaje suna bin gida, wani mijin ma sai ya kashe kuɗi ya gyara gidansa, ke kuma sai ki ɓata masa. Ba magana mai daɗi, sto a lalace, abinci a barbazar, yara ba kulawa. Kuma ki ce miji ya zauna miki, ya zauna miki ya miki me a ƙazanta? Haba yar uwa, ki gyara jikin ki, yi ƙunshi, ki je a wanke miki kanki, ki sa suturar ki mai kyau, ki turare a gidanki, ko ina ki fes fes fes, wallahi babu raini. Kar ki bari a bakki a baya wallahi. Ki riƙe mutuncin ki na ƴa mace, ko wata zai kawo cikin gidanki, wallahi ba za a gaya miki komai ba. Sai dai ya je ya creating wani abu in mai zubar da mutunci ne je ya gaya mata ƙarya da gaskiya, amma kuma ai za ta gani. Ba wani kinibibi da za a zo a miki a gidanki, an zo an tadda ke da tsaf da ke a gidanki. Duk abin da za a zo da shi dama ki riga kin san shi, kin yi shi kuma akai kike. To babu raini. Don haka ba abin daga hankali in za a miki kishiya, amma kin tsaya kin balagazanci a gidanki, ba gyara, ba tsafta. Dole ki dinga tsoro in za a kawo miki wata. Kina ganin za a kawo miki wata ta janye miki mijinki, ai dole in tafi ko ni ne mijin. Na je nan gidan na gan shi dukun dukun. Mace na zo tana kumbura, ba fara'a ba tarairaya, amma na taho nan gidan, gida tun daga ƙofar gida na fara jiyo ƙanshi. Na shiga an gyara min gidana, ga abinci an ajiye min, an min kyakkyawar tarba, sannu da zuwa, ana girmama ni. Ya ba zan je, me zan miki? Ai ba zan je gun waccan ba. Dole ku dinga cewa an ƙwace muku miji saboda sakacin ku da rashin kulawar ku. Ke kenan kina mace kina da aure, kanki ba za ki je ki tsefe shi ki gyara shi ba, kina zaune da dauɗa a kanki. Dauɗa a kanki. Baki ba brush, ba ki dan sa ai alawa a bakinki mai dan ƙanshi ba, kina yawo sakaka. Ta ina miji zai so ki? To wallahi sai mun gyara. Tsaftan nan sai mun saka ta a gaba. Maza da mata, kar ki damu mijinki in baya tsafta, ke za ki gyara abinki. Gyara abinki, sai ta sha ɗora shi akan layi. Namiji baya son raini, wallahi in yana ƙazanta kika gyara shi wallahi sai ya gyaru. Yawwa, don haka ƴan uwa mu gyara kanmu, Allah sai ya.